أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا فاطمة الزهراء، يا بنت محمد، يا قرة عين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيهة عند الله، اشفعي لنا عند الله. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin namu na kwanukan Saida Fatima ta Zahra salamullahi alaiha. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine a Sheikh Ammar Almakki, kuma Allah ta'ala ya ba malam daman halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo za mu koma wajen malam ya dora mana bahasi inda muka tsaya jiya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, a jiya da salsulin bahasin ku har mun zo karni na 10 cikin jerin malaman da suke tabbatar da faruwan wannan hadisa na kai hari gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام على فاطمة الزهراء وعلى بعلها وبنيها وعلى مواليها جميعا. الصلاة والسلام. To yanda muka ɗauko bahasi, to mun ɗan saba kowace rana
zamanto
mu ɗan yi wani ɗan shimfiɗi.
Sosan gaske.
Shimfiɗi ɗin shi yakan bayyana ina aka sa gaba.
Sosai. Ko da ko mutum yanzu ya fara Nan sosai.
Yanzu ya fara kallon shiri ɗin. Saboda in ya zo tsakiya zai ga cewa an kama karanta riwaya ne, bai san daga ina aka taso ba, ina aka kwana, kuma me hadafin karanta wannan riwayoyi ɗin. Zai ce ni ma ai wannan rikoda shi ni ma zan iya sa in shirare riwaya. Sadaka mu shimfiɗin farko mun bayyana muhimmancin shi wannan bahasi ɗin tukunna.
Sosai.
A wajen ta'arifin bahasi ɗin kansa. Bahasin Sayyida Fatima salamullah alaiha mun faɗa cewa wata hujja ce da ta ƙi murɗiya.
Sosan gaske.
Kowace hujja ake da ita a irin bahasin kalam ko kuma tsakanin mazahib na musulmi, kowa ya kawo hujjar shi, wannan ya kawo ƙoƙarin ture hujjar wannan, shi ma wannan ya ƙoƙarin karya hujjar wancan, shi wannan. To a wannan za ka samu komi an masa kishiya, komi an masa muƙabilinsa.
Na'am. Wani ma za ka ga gyaran fuska aka yi.
Yawa, wani gyaran fuska kamar yawanci aka masa muƙabili.
Sosai.
In ka ce kana da riwaya ta ce wannan halas ne, wani sai ce to ni ina da riwaya ta ce haram ne.
Na'am.
An ta irin wannan yin karo tsakanin abubuwa. In ba iya cewa wannan haram bane ba, to akan akalla akan ce ko bai zo ba, ko kuma akalla bai ba wannan hurma din ne a kansa ba.
Na'am. Na'am.
Can istihbab ne.
Sosai.
So wannan ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa muka buɗe wannan muka ce, shi wannan bahasi ne. Sannan kuma muhimmancin wannan bahasi din daidai gwargwado yake da asal daga cikin usul.
Na'am.
Ba mu ce shi din ne asal ba, amma gargajiya daidai yake da asal daga cikin usulin addini.
Na'am.
Don me muka ce daidai yake da asal? Saboda imama asal ce a wurin kawai
wajen mabiya Makarantar Ahlul Bait alaihi.
imamiyya. Kaga ba mu isa mu ce asal ce bil itlaq.
Na'am.
Akalla su a wurin su Ɗaya daga usulin addini ne.
Na'am. Na'am.
Daga usulin addini ne, daga usulin addini ne a matsalar imama.
Na'am.
Saboda haka in suna bahasinta, suna kasance cikin usul ne.
Sosai.
Makarantar take muƙabilin su sai ta ce wannan bahasi din shi ba usul ba ne ba, ba bahasi ne usuli ba, ba daga cikin usulul din take ba.
Na'am. Na'am.
Saboda su a ilmul kalam suna bahasi ne akan usul.
Na'am. Na'am.
Duk ilmul kalam ilimin kafa hujja zan iya ce masa, ban ce jayayya ba.
Na'am.
Ilimin kafa hujja akan ra'ayin addini, wannan shine ilmul kalam.
Na'am, akan aƙida. Na'am.
Ta za ka kafa hujja akan abin da yake yi kuma ka kare shi, ka yi raddin shubohin da ake kawo masa.
Ake kawo sosai.
Shi ne ta'arifin ilmul kalam. So saka za mu ce ilimin kafa hujja ne akan aqidar addini, amma usul ɗinta ba furu ɗinta ba.
Sosai. Mhm.
Saboda yawanci furu amr ne itibari.
Na'am.
Shi ko amr itibari baka isa ka ce ga hujjarsa ta aqli ba, balantana ga hujjarsa sababiyya, tunda sababiyya ma aqliya ne.
Mhm. Sosai.
Ga illarsa sababiyya, baka isa ka ce wannan ba, tunda itibar ne.
Na'am. Mhm. Na'am.
Itibar kawai ta'abbudi ne, sai dai ka ji abin da mai shari'a ya faɗa kawai ka bi.
Na'am.
To amma usulul din duka makarantu sun yi ittifaki cewa usulul din ba maganar ta'abbudi.
Shi yasa ma ake so mutum ya san su da dalili.
Da kansa da dalili.
Na'am.
Dole ya tahqiq ɗinsu aqliyan,
Da kan shi sosai.
kuma baka da wata hanyar da zaka yi tahqiq ɗin usulul din sai hanyar hankali.
Na'am.
Tunda in kai tahqiq ɗin usulun addini ta hanyar shi kansa addini ɗin, wannan ya zama abin da suke kiransa a wannan fanni ɗin daur.
Na'am.
Wato mutum ne ya zo ya yi magana, a ce me gaskiyar magana ka nemi dalilin, sai ce faɗin da na yi ne,
Ce ni ne maganan da na yi ita ce. Eh, sosai. Na'am.
faɗin da na shi ne gaskiyar maganar.
Mutane masu hankali ba za su karɓi wannan ba.
Shi kansa bar masu hankali ɗin bai da su ba da shi kansa ba shi yadda da wannan ka'ida ɗin.
Mhm. Mhm. Na'am. Da wani zai yi mishi ita da ba zai
Ai a take maka masa ita.
yadda ba.
Ba ya ce shi ra'ayinsa salafu salih kaza kaza ba ne ba, kai sai ka ce to ni kuma ra'ayina a salafu salih kaza kaza ne.
Mhm.
Ka gani zai ce ai, zai ce kai magana ta ƙarya ce.
Na'am.
Sai in ce me dalilin magana ta ba daidai bace ba? Saboda kai maƙaryaci ne. Sai in ce to kuma kai me dalilin magana ka kai gaskiya ce? Sai ce saboda ni gaskiya ne. To me tabbatar da kai gaskiya ne?
Kai gaskiya ne sosai.
Eh, sai ce ni din to ni ce ni ma haka.
To kaga yanzu
Ni ba abin da ke tabbatar da cewa ni gaskiya ne magana ta.
magana yanzu ba maganan dalili ba ne wanda za a iya karɓa.
In dai maganar ka, mujarradin maganar ka ita ce dalili, ni ma magana ta dalili ce.
Na'am.
Kuma mujarradin maganar.
Na'am.
Sai ka ce a to ai ni na yi itimadi da Qur'ani ne da riwaya. Eh to ni ce to ni kuma Kirista ne, ni ma na yi itimadi da Linjila da Taurat.
To.
Ni ban karɓi taka Linjila Taurat, to ni ma ne ban karɓi naka ɗin ba.
To kaga nan bahasi kuma zai zamanto mu'aqqad jiddan.
Abinda suke ce masa muhatara.
Mhm.
Sai zama kawai sauƙi burutsu ne haka nan kawai.
Mhm.
Zama muhatara ne.
Mhm.
Tahattuk a fikiri kawai.
Mhm.
Kawai ka faɗin faɗa ne, jin kowa faɗin
Shace faɗi ne kawai kowa.
yawa kowa da ra'ayinsa yake, kamar bindiga daɗi. Kowa abin da masa daɗi kawai sai ya faɗa.
Mhm.
To haka shi sa ba zai yi ba a usul
Mhm.
ka yi bahasin naƙal. Duka naƙal ake ce masa, ko ƙur'ani ko da duk wannan naƙal ne.
Mhm.
A bahasin usul, manhajin da ake bi a wurin bahasin usul shine manhaji aqli.
Mhm.
Wato hankalin da shine hujjar farko da Allah subhanahu wataala ya kafa ta a mutane. Da babu wannan hankali din, da babu karɓan manzon Allah, balantana karɓan Qur'anin da ya zo da shi, balantana karɓan sunnarsa.
Na'am.
Sai da bayan da za a yi shi wannan manzo din ya zo wa mahaukata magana,
Na'am.
ko kuma ya wa masu raunin hankali magana. Hatman
Hadafin shi ba zai haƙƙaƙa ba da
bi asalin ba zai yi da ukala zai magana. Isan akwai wata hujja da take gabatar hujja naqliya.
Mhm.
Akwai hujja da take gabatar hujja naqliya, wanda ko ita ce hujja hankali.
Ta hankali sosai.
Kuma a cikin naqlin ya zo ta iyidin wannan cewa Allah ya turo manzanni guda biyu ne ga mutane.
Mhm.
Na farko baɗini ne a cikin ransu yake,
Mhm. Zati ne.
yawa zati ne kenan. Na biyu kuma zahiri ne a waje yake.
Mhm. Su ne manzanni.
Su ne manzansa.
To wanne ne wannan na baɗini ɗin na cikin ran mutum? A cikin kowa akwai shi, kowa ya tafi tare da shi. Sai a ce manzan baɗini shi ne hankali da Allah ya wa mutane,
Da Allah ya halicci ɗan adam sai aje shi.
sai ya sa mishi wannan. Wannan shi ita ce hujjarsa ta farko akan mutum. Kuma Qur'ani ya tabbatar da wannan. Mu bi ka'idar ka sannan mu zo kan
Sosai na'am.
riwayoyi. Inna hadainahu sabil.
Imma shakiran wa imma kafura.
Kaga da ka kawo imma da imma ga zaɓi ne. Shi ko zaɓi ana yin sa ne ba tunani,
Dole sai ya zamanto tunani ya gabace shi sannan dole.
sannan kai zaɓi. Wannan shine inna hadainahu sabil. Wato idan shiryar da muka shirya shi kan tafarkin daidai, a nan wannan shirya abin da ake nufi kenan hankali ne. Tunda bayan wannan shiryar sai aka ce to ko ya gode ko ya butulci.
Na'am. To kaga yana biyowa bayan tunani ne dukansu.
Kaga ayar gaba ta yi tafsirin ayar baya kenan. Kenan baya iya nufin bayan ya fahimci daidai da kuskure.
Sosai.
Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Ko da wanda suke saɓani bayan annabawa, an turo annabawa, Allah ya ce kaka wannan kula da wannan wanda suke zuwa su yi ikhtilafi bayan annabin su ya gushe, sai bayan ta bayyana a gare su, ta zama to ƙarara sun sani.
Sai bayan hujja ta bayyana.
Sannan sai san rai ya shigo, sai a fara musu, sai a fara khilaf, sai a fara saɓani. Amma ba ana yin sa ba ne bisa rashin sani ba.
Na'am.
Sai bayan an sani ne ya bayyana haƙiƙanin al'amari din, to mutum kuma sai tsaya duba sai ya ga cewa to ai ko ni ko maslaha ta ba ta ga wannan din haka.
Sosai.
Eh, na san haka din daidai ne, ta amma ni maslaha ta kuma ai ta saba haka. In aka yi saboda haka dole ya nemo kansa mafita. Wato abin da za a ce masa zilliya ba mafita ba, nan ba mafita ba ce ba, a nan zilliya ce.
Na'am.
Zai ƙoƙarin ya zuƙe, yawa ya guje, ya guje ya bar wannan.
Ya za a yi ya guje.
Saboda haka a da'iman a wanda suka zo bayan annabawansu, kuma wata sunna ce ta Ƙur'ani wanda kamar shaida sirr wannan tafsirinsa da ya kawo a sunan kauniya fil Qur'an,
Na'am.
ya kawo akwai wasu sunna, bi ma'ana akwai wata ɗabi'a tun da Allah ya yi wannan rayuwa ɗin, ya yi wannan duniya ɗin, ya yi ta a cikin wannan duniya ɗin, ba ta gushewa. Alƙur'ani ishara ya zuwa gare ta. Sai da in yi ishara ya zuwa to hukum ne ma'ana kulli, bi ma'ana a kowace al'umma irin wannan sai ta faru.
Wannan abin sai ya maimaitu.
Yawa.
Na'am.
Tilkal ayyamu bainan nas.
Nudawiluha bainan
A can zaka ji fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha la tabdila wa khalqillah.
li kalimatillah. Wani wuri la tabdila li khalqillah. Na'am.
Sai da haka in Allah ya ce wannan wata ɗabi'a ce da na yi ta a cikin wannan tafiya ɗin ba ta canza, ana maimaita ta kuma kowanne sai sun maimaita ta. Sai da kan Allah ya ce mutane kuna da ɗabi'ar kaza, ba iya nufin mutanen al'ummar wane da wane kaɗai ba ne ba, dukkan ku ne kuke da wannan ɗabi'ar.
Ko shi yasa Allah ta'ala a wani wuri ya ce atawasau bihi.
A wani wurin kuma tashabahat qulubuhum.
Haka sosai.
Hatta yanayin irin kalmomin, irin i'tiraq da suke
Yawa sosai. Lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan.
Allah jaharatan,
Su ma mutanen Annabi Musa
arina Allah jaharatan.
na'am.
Nafs, hatta nafsin iskali din,
Na'am, usulubin da suke amfani da salon da suke amfani.
yawa uslubin da suke ɗaya ne.
Na'am.
Lan nu'mina laka hatta tarqi fi as-sama ko kuma hatta ta'tina bi kitabin kaza.
Na'am.
Nafsin hatta uslubin neman mu'jiza din irin wannan suke nema.
Sosai.
Allah ya to ko daga wasiya suka wa junansu ne ta tawaso bi ne,
Kai ka ce wasiya ne masu kama juna.
kuma ba da ya san juna a cikin ɗabi'ar ɗan adam ne in ya ga damar zilliya
To ya san yadda za shi yi.
to ga yadda yake yi.
Akar maka la'afuwan. Wannan kuma zilliyan fa natijan wannan hankalin da aka ajiye cikin shi.
Ta mana da ba shi da hankali da ba zai zilliyar ba.
Da bai iya wannan tunanin har
Shi yasa muke cewa hankali in ka sa shi a muhallinsa mala'ika ne, in ka kawar da shi daga kujerarsa ya zama shaiɗan.
ɗauke ki.
Nafsinsa shi kansa wannan. A nan zai koya maka duk dabarun da za ka tsira. Shi ne muka ce ba za mu kira shi dabarun mafita ba, mu ce zilliya. A can a inda yake in a mahallinsa yake lalle mafita yake nema maka. Ta yaya za a yi ka samu mafita? Amma in ya zo Wurin shaidanci to ƙoƙari wayo kenan, shine wayo ƙoƙarin hanyoyin dabaru da nuna maka na kawai na zilliya da murɗiya.
Sosai.
Yasa hankali in shi yasa Amir Mu'minin ya raba gardama a wannan a cikin wannan yake cewa kam min aqlin asir tahta hawan amir.
Salamullahi alaihi. Na'am. Mhm.
Ce da yawan gaske akan samu hankali ya zama bawa mabiyi kamammen yaƙi a wajen wa?
Mhm. Mhm. A sarri.
A wajen san rai.
Mhm.
Kenan hankali ya zama bawa a wannan gurin, aiki zai yi ko kuma shi kawai zama zai tattare hannuwansa ya zauna?
La, kawai dunkule zai zama abinda aka ce.
Aiki zai yi, aiki zai yi, tunda ya zama bawa a ƙasan san rai.
Na'am. Mhm. Na'am.
Tunda ku ya zama bawa, shi ko hankali mai aikinsa dabaru da wayo da tunani.
Mhm. Sosai.
Kaga zai yi nafsin aikinsa zai yi, illa iya ƙasan waye jagoransa?
Nan wurin zai son rai.
Wannan kuma shi da shaidan.
Mhm.
Wannan kuma shi da shaidanci a Hausance.
Ya. Mhm.
Sai da ba wai wayan ya rasa ba, wayan yana nan.
Kuma kalmar ai duk masu yin shedanci za ku iske suna da ƙwaƙwalwa. Kwakwalwansu tana sha sai su.
Amma an taɓa tambayar Jafar Sadiq, aka ce to wannan irin hankalin da Muawiya yake da shi kuma mene wannan? Ya ce wannan ba hankali wani shaidanci ne.
Na'am.
Ba akul ba ne ba, na shaidanci ne. Nafsin sa hankali na usaru, nafsin dabarunsa ne, nafsin wayan da yake da su, nafsin zurfin tunani da yake da shi, da hangen nesa da komi, da iya fitar da natija tsakanin kiyasi, ya kiyasta wannan da wannan ya gano alaƙar take tsakaninsu, ko kuma ya kiyasta wancan da wancan ya gano natija ta wanda a zahirin wannan muƙaddimatin babu ita.
Mhm. Mhm. Na'am.
Nafsin hankalin shine, in ka ɗauko na Fir'auna shine, in ka ɗauko na Annabi Musa shine.
Mhm. Na'am. Wannan dai kawai ya yi amfani da shi daidai ne.
Yau ya sa shi a kujerarsa a mahallin, ya maida shi shine jagora.
Yau ya bashi, ya maida shi a kujeran shi, shi kuma wannan sosai.
Yauwa, shine jagora. Su a can san rai, sha'awa da fushi suna bin sa a baya.
Na'am.
Duk lokacin da suka ga za su fita, shine ke kiwon su.
Shi yake control ɗinsu.
Yauwa, duk za su fita daga kan hanya ko za su shiga gonar wani, sai ka kaɓo su.
Sai tara sai shi maido su. Mhm.
Kaga mai kiwo kenan, sai hana su, sai sha gaban su ya maido su. Inda kaga mai kiwo yana kiwon tumakinsa ko yana kiwon shanunsa, duk lokacin da ya ga za su sai maido su, saboda su ba su da hankali.
Sosai.
Ita sha'awa ba ta da hankali, shi son rai ba shi da hankali, shi ne sha'awa ai.
Mm. Mhm.
Shi fushi shi ba shi da hankali. Ma'ana mutum in iya sha'awar abu baya tsaya ya duba ya tunanin me natijarsa in yi shi.
Sai ya gama.
Madalla. Hakan nan kuma in yi fushi baya ganin cewa wannan mu'amalar da zai iya cikin fushi din, wannan raddal fi'il din da zai yi, ba zai tsaya tunanin me natijarsa ba, sai ya kashe mutumin.
Mm. Mm.
In ya zo daga dawa kuma ga to kuma
To kun ga kuma mafi yawanci sai nadama ta biyo ba.
sai ya biyo baya kuma a dinga ce kai da na sani da na yi control din kaina.
Mm.
Amma haka da ya sa hankalinsa,
Ya Allah. Mhm. Da ya sa shi shine limamin.
yawwa, in ya sa shi ma'aikaci, to nuna shi ga yanda za ka bi ka kashe shi ba tare da wani ya sani ba.
Mm.
In kuma wata sha'awa ce ya gani, ga yanda za a yi ka shayo kanta, ka mata dabara, ka mata wayo, ka ribance ta.
Mhm.
In ina aikin shaidan, in kuma yana aikin hankali ne, ka san cewa wannan bai kamata ba, kuma ka san natijarsa in ka yi shi nan gaba za ka ji kunya,
Mm. Ya Allah.
ko kuma nan gaba za ka taɓe.
Ga abin da zai iya biyowa baya.
Yawwa, za ka iya rasa mutuncinka.
Wannan idan an bar hankali in ya zamto shine limamin.
Yawwa, in yana aiki a mahallinsa, yawwa, in yana yawan shi ne limami, ya ce to bai dace ba.
Na'am.
Sai ga shi mutum shi kaɗai ya samu mai masa horo a cikin ransa, hankalinsa. In kuma ba haka ba, to ya samu mai ziga shi, mai ziga shi, mai ingiza shi a cikin ransa. Ikon Allah, haka Allah ya mu
Wato komai da komai Allah ta'ala ya tattara cikin wannan halittan ɗan adam ya aje mai.
a cikin mutum. Yawwa, kuma saboda in taimaka maka a irin naka usulubi din, sai in ce wa nafsin wa ma aha maha wa taqwa, duka biyun suna cikin ransa.
Wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Mm.
Ilhami ma wahayinsa ma aka masa.
Qad aflaha man zakaha.
Yawwa, kaga inda rigimar take, ga inda rigimar take, man da saha, ga inda rigimar take.
Wa qad khaba ya rab. Mhm.
Ko ka hori kanka akan ka bi hankalinka, akan ka bi hankalinka, to sai ka rabauta.
Mhm. Ka saita. Mhm, mhm, mhm. Na'am.
Ko kuma ka ƙi horon kanka, Sai ka ɓoye hankalin ka danne shi, sai ka bi san rai, sai ya zama shine jagora, hankali sai ya zama yana masa aiki. Sai kalamin amirul mu'minin sai ya zo, kam min hawan amir, kam min aqlin asir tahta hawan amir.
Aqlin. Na'am, ta.
Shikenan. Asalin rigimar ɗan adam a addini ne, a rayuwa ne, a zamantakayya ne, a siyasa ce, a menene, a kasuwanci ne, a komai. Wannan shine ɗan adam a dunkule. So hatta a wannan tafiya ɗin ta addini, nafsin al'amari ne. Allah ya ce ha, duk wanda haka suna saɓani na shiga tsakaninsu bayan annabawansu, ba wai sun jahilci abin da annabawan suka zo da shi ba. Bayan ya bayyana musu, ya zama musu ƙarara ne, to sai su ta kawo ƙabli da ba'adi.
Su ta nema ma kansu mafita.
Yawwa, kuma wannan saboda su gujewa ainihin abin da suka sani ne.
Na'am.
Wa illa ustazu, ba wannan ba sun na so in shiga ba. Wanda yake jagora a wannan tafiya din, wanda yan ra'ayin mazhab Ahlul Bait suke ganin cewa lallai iya daga cikin su shine mai tafiya a wurin zaluntar ita sayyida din da tirjewa ganin cewa kada hakkinta ya riske ta. Wanda yake jagoran wannan tafiya din a Qadiru Khum shi ya fara yin bai'a.
Kagan ba wai bai san al'amarin ba ne.
Shi ya fara bai'a, kuma shi ya fara masa barka da wannan mukamin.
Ya sani.
Kuma muna gode Allah da ka zama jagoran dukkan musulmi bayan manzon Allah, ka zama imamina da imamin kowa.
Na'am.
Tsakanin wancan waƙiya din da wannan waƙiya din babu watanni da yawa, tunda wancan a hajjatul wada ne.
Har ma an dawo.
Ita kuma shahada sai da wata kowa ya sani a wajen sura ne ko a wajen kai Jumadal ko akhir ko Jumadal ula wajen ƙarshe ƙarshen.
Jimadal ula. Na'am.
Jumada ne. Wata nawa an ka ɗauko tun daga Zulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada, duk wata biyar ba su wuce ba. Wa ya tambaye wannan gida din? Ya daga cikin gidajen da aka ce buyutun azinallahu fi buyutun azinallahu an turfa wa yuzkara fi ismu.
Fi buyutin.
Wa ya tambaye wannan tambaya din? Hailo shine, kuma shi aka ba amsa shi wa man arfa'iha wannan gida din.
Shi ya
Wannan ra'ayi ne, ban cewa ɗauke shi ba.
Amma dai mutum ya je ya bincika.
Yawa. Sai ka ba da ka ce mutum bai sani ba.
Na'am.
To wannan kawai shimfiɗin da muka so mu yi a wannan a shirin na yau, cewa ɗabi'a ce ta mutum, amma ba maganar rashin sani. Na'am, na yadda mu yanzu magada, tun za mu ai ana kasa a tarih, a ilmu tarih ana kasa, musamman ma ilmu tarih addini, ana kasa tafiyar addini kaso guda uku ne.
Na'am.
Yadda aka ga aka yi istiqra ne, ba dole ya zama tutan ba, amma an yi shi masu karanta tarihin addini sun yi wannan istiqra din.
Sun kasama shi hakan.
Yawa, sun yi, sun kidaya, sun yi wannan dube din, sai ga cewa akwai asrin nas, wato akwai zamanin shi mai tafiyar addinin yana na wato shi annabin.
Na'am.
A ra'ayin kuma misali su shi a misali ma'asumi,
Zamanin ma'asumi kenan.
ko ba ka ba, a kowane zamanin sa shi ma akwai matsalolin da suke faruwa a wannan zamanin din, amma mafi yawancin wannan matsalolin da suke faruwa a zamanin sa na rashin fahimta ne.
Sosai. Sosai.
Yayi magana ne a kasa fahimta, yayi wani aiki ne a kasa fahimta. To wani ya hau na ya hau kansa shi mai tafiya din ya gyara
Ya ƙara na'am.
wannan tafiya din. Ana fama da irin wannan rashin fahimta, sannan kuma ana garan masu gurɓatawa munafukai.
Sosai, sosai. Sosai.
A cikin tafiyar akwai munafukai, akwai masu launi. Fikum sama'una, akwai munafukai wanda su aikin su kawai nafirci.
Lilkazi.
To kawai wa qallabu lakal yawa, to suna so su aikin su batawa ne kawai, sai a zo su gurbata.
Umura. Su
Wannan ma ya hau kan nan annabin ne ya gyara.
Na'am. Ko kuma shi ma'asumin da yake rayuwa.
Yawa, ya sai gyara wannan batawa da suke yi, sai ya dinga tafallasa su da sannu sannu haka yana gyarawa.
Na'am.
So haka akwai izan, akwai raunin fahimta, akwai kuma masu batawa. So duk wannan sha'aninsa ne shi wanda ke asrar nas sai riƙa ta ci gaba da fama da wa'annan. Duk ba wanda bai fama da su ba.
Na'am.
Munafukai da masu gajeren fahimta da masu rauni, kashi uku ne daman.
Na'am.
Masu gajeren fahimta kuma da asu suna fahimta, sai dai ba su da ƙarfin azama ne, ba su da Ƙarfin wato irin himma din na wurin tsayawa kan gaskiya da sauri suke sarewa. Ba kuma ba sa son gaskiya ba ne ba, sai dai ba su da dai wannan kuzarin da wannan shaja'a, jarumtaka yau ba su da wannan jarumtaka din.
Na'am. Na'am. Ba su da wannan jarumtan. Ba su da wannan jarumtan. Na'am.
Sai da ka iya fama da irin wannan ɗabi'a ta mutane.
Na'am.
Wannan asrun nas kenan. Sai kuma asrut tadwin, bayan fakewar ma'asumi da kuma fakewar mai wannan tafiya din, akwai wanda za su ce to bari mu rubuta
Na'am. Na'am.
rayuwarsa da abin da ya faɗa da abin da ya ce da shauransu. An lura wannan masu rubutun su ma kashe biyu ne. Akwai wanda suke tun lokacin da shi annabin yana nan.
Na'am.
To wannan su da ɗan dama dama wanda suke lokacin da annabin yana, to haka zai ci gara ai wanda ya kuskure ko ya kuskuren fahimta.
Sosai. Tunda za a ɗago mishi abin da aka rubuta.
Yawa. To amma a istiqra ɗin da aka yi wa addinai sai aka gaskiya kusan babu, ba nadir ba, kusan ma babu ne. To za ko in ma akwai shi to kaɗan ɗin yayi yawa wanda suka yi rubutu a lokacin annabin
Mhm. Mhm.
kuma wannan rubutun yawansu
Kaɗan ne za a iske.
yawa, saboda sunnar takwiniya din shine duk bayan rasuwarsa hatta wannan rubutun da aka sai an gurɓata shi.
Na'am.
Yuharrifuna al-kalima amma yashruna bi ayati llahi thamanan yawa, abin da aka saba bayan annaba yawanci gurɓata musu wannan koyarwar da suka yi aka yi akan bata musu hatta rubutun da suka yi yawa.
Amma wadi'ihi qalila. A canza sosai. Mhm, mhm, mhm.
Za ga hatta suna yin lahani da harshen su, litahsibahu min alkitab wa ma huwa na yalwuna alsinatahum.
Mm. Min alkitab. Mm.
Kaga suna da irin wannan. To hatta wannan rubutun da aka yi ma za a zo a taɓata shi, in ba iya aka bata shi ba rubutun kansa, to aka yi ta'awil ɗinsa.
Mm. Ko a samar mishi da kishiya.
Yawa, a yi ta'awil ɗinsa da ba wannan ne manufar ba,
Mhm, mhm, mhm.
tunda ai suna zana man ta'awilin wannan littafi ɗin amma ma ba
Mm. Amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wilihi.
aminu wa yabqa ta'awil.
Mm.
Haga su kuma wato hatta littafin da aka bari Allah ya riga ya ishara cewa hatta shi za a masa wannan, saboda haka ma daga cikin hikima Allah ne sai wasu ayoyin a cikin sa ƙarara suke, wasu ko sai su ba ƙarara suke ba.
Mhm. Mm.
Fa ja'a shay'un min al-amn aw al-khawf adha'u bihi radduhu ila
Aza'u bihi walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu.
la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum.
Mm.
Allah sai cikin dabarunsa sai wannan wata ayar sata a can, wata ayar sata a nan, wani akisa abin a jere
Saboda dole a koya musu ga yanda za su yi su dawo,
ga wanda su dole zama akwai marji inda zai musu wannan, sai da aka bar shi a hannunsu 100% ne sai an gurɓata shi, saboda zai sadu da wanda yake da sarrai, shi ko wanda yake da
wanda za su dawo a wajen shi. To, na'am. To saboda haka zai yi daidai da abin da yake so ne.
to sai mako kuma Ahlul kitabi na baya ga sanan duk muna gani karara
Darasi ne ga ya can ya ga sosai.
yau ya faru wa tilkal ayyamu masha Allah, kace zan sunna ce ta tafiyar.
Nudawilu ha bainan nas. Na'am.
So saboda Allah ya yi maganin wannan, Allah saboda ya yi maganin wannan, a namu ra'ayi din shine sai ya samar da Ahlul Baiti.
Na'am. Kuma ya ba da zimamul umur ga hannunsu. To insha Allah kan maka lafa ana ce mana lokacin hutu yayi. Masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akar makalla, yanzu kuma insha Allah sai ku ɗora mana bahasin. Bismillah ku.
Na'am, insha Allah. To yanda muka ce bayan shimfiɗi da muka yi da bayyana ɗabi'a ta mutum a wannan irin wannan mu'amala din, wanda hadafinmu shine kowa ya wa kansa insafi.
Mhm. Mhm. Na'am.
Magana da muke yi wani lokacin in kasuwanci nake yi, to ina son in jawo ka ne saboda ka sayi kayan kasuwanci na saboda in ci riba.
Sosai. Mhm.
Amma ni itiƙadi na a wannan abin da shafi addini, inda hatta shi ma wanda yake muƙabali na, wanda yake kamar shi ma ya saba min, hatta shi din ma gani yake sha'anin addini sha'ani ne na ceton mutane.
Mhm. Sosai.
Inda shi ne aikin annabawa, ceton mutane za su yi daga yanayin kunci da wasu sarƙoƙi da suka sawa kansu, kamar yadda Ƙur'ani ya nuna cewa annabawa sun zo ne saboda su ɗauke mutane wasu nauyi da su suka azawa kansu wannan nauyi ɗin,
Na'am. Mm. Wal aglal allati kanat alayhim.
da kuma su suka sawa kansu wannan sarƙa ɗin, suka ɗaɗɗaure kansu na wasu al'adun banza da wofi da suka dabaibaye kansu da su da wannan, to ya zai fita su daga ciki.
Na'am. Ɗaɗɗaure kansu da shi sosai.
To shi duk mai da'awan addini in dai ba kasuwanci yake ba, tunda addinin ma akwai kasuwanci, akwai mai da'awar kasuwanci, in dai ba kasuwanci yake ba na neman cin abinci da addininsa ba, to shi hadafinsa shine abin da Allah ya koya masa cewa ka isar da wannan addini.
Sosai.
Isarwar da wannan addini din shiriya ne, shiryar da mutane ne.
Na'am.
Wajibinka ne kai wanda ka shirya, kai imani da Allah subhanahu wataala, ka yarda da shi, kuma ka yarda za ka koma gare shi ne, nauyi ne ya ɗaura maka shi.
Sosai.
Yanda yake cewa ihdinas siratal mustaqim, to haka ne yake ƙoƙarin cewa ka yi amr bil ma'ruf, ka yi nahyi anil munkar.
Kana yi anil munkari.
Wajibi ne akan ka. Don me? Saboda wasu su shirya. Kamar yadda aka tura Annabi Musa da shi da Harun zuwa Fir'aun, aka ce qula lahu qawlan
Layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
ayyau yakhsha. Hadafin kenan. So da wanda ke kasuwanci da addinin da wanda ke tsakaninsa da Allah, wajibin da ya hau kansa ne ke ƙoƙarin saukewa shine al'amal bil taklif. Taklif ɗinsa ne kamar da aka ce masa ya sallah, ya azumi, ya kaza, kuma yake yi. Hakan nan magana cewa ya shidar da wasu ma, ya yi amr bil ma'ruf, ya nahy anil munkar, ya isar da hidaya, isar da shari'a ga wasu. Shi ma haka Allah ya so ya yi. Har ma yana cewa anfa'un nas anfa'uhum da iyali.
Na'am.
Wanda ya fi kowa amfani shine wanda ya fi amfanin halittun Allah ɗin, tunda an wurin ma'ana ne iyali ɗin.
Na'am.
So saboda haka abu bisa wannan ne muke magana.
Na'am.
Kuma sharhin nafsin mutum da Qur'ani ma ya yi duka wadda muna ganin sa, mutum ya sa hankalinsa saboda makomarsa ne. In ya ga abin da ake faɗa ɗin daidai ne, to haka sai ya riko da daidai. In ya ga ba daidai ba ne ba, sai ya watsar. Dama a cikin ba wanda ya isa da kikirji ni ne masumi, kuma duk abin da na faɗa daidai ne.
Babu shi.
Duk wanda ya wannan ya san kansa yake wa ƙarya.
Shi da kanshi in ya koma ma kanshi ya san sosai.
Ya san ƙarya yake tsakani da Allah.
Na'am.
Ka bi ƙirji ka ce duk abin da na faɗa, duk abin da na fahimta daidai ne. Wannan gaskiya tunda kai ba masumi ba ne ba.
Na'am.
Na'am, ka ce kai dai gurgudan fahimta ka gashi.
Na'am.
Kuma akwai wata fahimta ta tsara wannan, da kowa zai wa kansa wannan insafi din, to da rigima da yawa da an ta rage. Hatta ni da nake magana ina cewa na'am, in ka ga na yi mummunar fahimta, za ka min ishara,
Ta warware su. Sosai.
ka ci gyara na, ba ni da matsala. Ni ba masu yi ba ne ba.
Sosan gaske.
Iya fahimtar da na gata, kuma iya wasu da wanda suke tare da ni ma irin fahimtar da suka yi gasa, malamin irin fahimtar da suka yi gata. To amma har yanzu musamman ma a abin da ya shafi itibariya, tana zanniya ce.
Sosai.
Abin da shafi itibariya, amma abin da ya shafi usul, yawa saboda mu raba abin da ya shafi usul na, tun da wani hukuncin hukumar aql ne nan kuma.
Na'am. Na'am.
Yanda hankali ce akwai da babu ba su haɗuwa a wuri ɗaya a lokaci ɗaya, bai yadda da wannan mutu a wannan ba wannan magana.
Sosai.
Kuma ilmul kalam yawanci ba sai ake akan usul.
Na'am.
Imama mun ce mu asal ne a wurinmu, wasu sun ce ita fara ne a wurinsu.
Na'am. Duk da a aikace suna itibarin ta asal.
Hukumin da suke rattaba mata ma na asal ne, tunda ana rattaba mata hukuncin kisa ne.
Na asali ne sosai. Sosan gaske. Kaga sun maida ta asal. Kuma balma suna itibarin shine asali. Eh, me ake cewa?
Shine mai bambanta mazhabar su da mazhabar ka.
Sosan gaske.
Kuma ba asal ba ne ba.
Sosai.
Halin wannan me yasa tun dai haka ne kenan duk ikhtilafin da aka yi na furu tsakanin Abu Hanifa da Malik da Ahmad bin Hanbal, to da ya zama addini mai zaman kansa mana.
Da Hanbali da sauransu.
Me yasa dukansu ake ganin su duk akan hanyar da suke? Kawai sabanin fahimta ne a wata riwaya, shi yasa su ga ibadar haka take ya kamata a yi ta, wannan kuma ne na fahimtar da ne haka ya kamata a yi ta. Don me wannan ake ganin sa baya fitar mutum daga milla, ba ta masa hukuncin kafirci ko kuma hukuncin inkarin darura min daruriyat ad-din.
Na'am.
Amma ita imama la ba mata wannan, ana ce ita far ne amma hukuncinta asal ne.
Kaga hankali salimi ko bai karɓa, sai dai ku maida ta asal ɗin.
No, zai wanda ta asal. Kuma da ita suke tasdir din duk da tafan kalam din su, da ita ake fara wannan matsala din.
Sosan gaske.
In ka tambaye jami'a sai ce saboda Rafida da ita suka fara.
Na'am.
To kaga min nahwa ad-dalil al-hakim kenan, nazir ila al-mawdu.
Na'am.
Ala kulli hal za mu ci gaba da kawo wannan riwaya din Dalilin da ya samu tun ga cika kawo daga littattafai kuma tun daga zamanin da ya fi tsufa har zamanin da ya zo gaba, saboda akwai wasu kuma dalilin da sanin shimfiɗin mafarkon shiri din, akwai wasu su 'yan murɗiya ne,
Na'am. Mhm. Mhm.
su ta kowace hanya dole sai sun yi abu murɗiya.
Sosai.
Akwai abin da ke cikin la'ibul asanid,
Mhm.
wasu akwai ƙwararru a wannan, su kawai aikin su in abu tun da bai musu ba kuma ya saba mazhabarsu, kuma su aikin su kare mazhabarsu.
Mhm. Mhm.
Shi kuma kasan aikin kariya ba dole ba ne daidai ba ne ko ba daidai ba, kana kariya ba ne a bisa asasin cewa wannan shine waqi'iyya kamar hukuncin hankali. A'a, aikin ka a ilmul kalam kawai ka kare ra'ayin ka, kare makarantarka.
Na'am. Mhm. Na'am.
Ba an ce dole ka kare ta bil haqqi ba.
Na'am.
Dan dalilin kuwa dole ba dole bil haqqi ba ne ba, sun da kowa ne kare yan faida ana cewa alzimuhum bima alzamu bihi.
Ni anfusahum.
Wannan kuma ka'ida ce hatta qur'aniya, sai da ka'ida ce hankali ma ya karɓe ta.
Mhm.
Amma haka bata ginu akan cewa ka kare ra'ayinka da gaskiya ba, ka kare ra'ayinka hatta da ka'idar da wanda yake muƙabali da kai
Na'am. Abin da ya yi yadda da shi.
yadda da shi, to ka kafa masa hujja da shi.
Na'am.
Wannan kuma ba aibu ba ne ba. Amma haka da ai dai ba ya gine yake akan cewa ka kare ta da gaskiya ba.
Sosai.
Sai ba maki gaskiyar da yake cewa din kana za ka kare ta da ita din, shi zama ba zai karɓe ta ba, ko da ko ka'ida ce aqliya.
Na'am. Mhm.
Tunda ba ta ka'ida da tafi imtina ijtima'an naqidain.
Na'am.
Wasu sun ce a akwai tsakanin naqidan akwai abu sunansa hal.
Na'am.
In ga rigima.
Kaga wannan ita ce sabuwar rigimar ma. Na'am.
Murdiya kenan, haka naki kenan.
Mhm.
Ita gaskiya ita san naki.
Sosai.
Naki ne kawai. Saboda haka kuma me za ka kawo? Sun ce ba haka ba ne ba. Zan iya kawo ra'ayi na uku. So saboda haka muke cewa mutum ya hori kansa ba wai akan kawai ya kare kansa kuma akan na'am kare kai in dai gaskiya ne.
Na'am.
In dai gaskiya ne ta kama ka kare ta da ra'ayin wancan ba da laifi ba, amma in gaskiya ne ba wai saboda kaɗai ita ra'ayinka ce ba za ka kare ta da kowace irin magana take a wurinka ko kuma da ka'idar da wancan ya yarda da ita. A'a, ba wannan ba ne ba. Mu muna cewa ilmul kalam namu, ilmul kalam na ɓangaren mu, cewa in gaskiya ce,
Mhm.
in waƙi ne.
Na'am.
Na'am, amiran mu'minin mun ga ya haka.
Mhm.
Shi bai yarda da wannan zaɓe na khilafa ba, amma da aka zo aka yi rububi a kansa sai ya kawo masa hujja da shi.
Amma sai ya kafa musu hujja da shi. Mm.
Ko haka ne ba?
Sosai.
Saboda haka. Amma ai ba ya kafa hujja ba ne ba kawai akan talle ita ce hujjar, ita ce hujjar gaskiya din mutlaka ba.
Don cewa ya yadda. Na'am.
Bai da cewa shi imamarsa ba
Tana koma da zaɓensu sosai.
tana tabbata ne da zaɓen su ba. Ko ya yarda da wannan, ko akwai wanda zai ce
Ba wanda ya isa yi wannan da'awan.
tunda da farko ma ƙi yayi. Ya ce a kada ku zaɓe ni Imam, kada ku zaɓe ni khalifa, ku zaɓe ni mai muku shawara ne, ba ku da shawara, mustashar.
Na'am. Mm. Wanda har yake cewa in zamanto mai ba da ra'ayi a ciki ya fi mini alkhairi da in zamanto na'am jagoran.
Ba shawara ya fi mun da in zama khalifa.
Saboda ya san al'umman wahala za su bashi.
Ba bisa a'a, ba bisa cewa lalle shi Imam ne za a zaɓe shi ba aka zo aka sallama masa ba, yadda aka sallama masa a Ghadir Khum, ba wannan ba ne ba.
Sosan gaskiya. Mhm.
A nan dimokuraɗiyya ce, mu muka zaɓe ka, zaɓenmu ne zai maishe ka Imam.
Mhm. Na'am. Saboda haka na'am. Mhm.
Ya ce a wannan ni ba wannan ba ne ba. Yawa, ni limanci na daga Allah yake.
Salamullahi alaika ya amiral mu'minin.
To amma kuma bisa wasu dalilai
Mm.
zan yi tanazzuli, ba in karɓi cewa na mai zama Imam da zaɓen ku ba ne ba, in karɓi in zama shugaban ku bisa zaɓen ku, bisa da ku ra'ayin ku, in kun zaɓi mutum ya zama shugaba, zan zama shugaba akan ku ba don wani abu ba, saboda zaluncin da aka yi, hakki da aka ƙwace wasu in mayar musu.
Mm. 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 Laula wujudul hujja bi qiyamin nasir.
A gane?
Mhm.
A ce khilafa ku kawai don dai kawai in wani wanda ya cika cikinsa da hakkin wasu, in je in kwato musu hakkinsu, wanda aka zo aka ƙwace musu hakkinsu su kuma in kare su, in zama musu kariya. Yanda shi amirin mu'minin ke cewa kulli zalimi kuma kulli mazlumi aunan, kulli mazlumi aunan, kulli zalimi khasman auna.
Na'am. Khasman walil mazlumi aunan.
So saboda ta dai don wannan li'amr bil ma'ruf aw anha an munkar,
Mm.
dan in yi wannan aikin a cikin ku zan karɓi wannan ka'idar taku.
Mhm.
Kenan shi karɓan ka'idar ma ya faɗi dalilin da yasa zai karɓe ta. Zai karɓe ta saboda za ta biya masa buƙatar amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, za ta biya masa wani buƙata na gyara bisa wannan, amma ba ita ce asalin ka'idarsa ba.
Annahi anil munkar. Na'am.
Wanda ce mun to ai wannan bata zauna ba ce da ya ce maka a harra a wata waƙiya bai zai ce musu wanda ya taɓa jin daga sauran a cikin sahabbai ya ce musu wanda ya ji cewa manzo ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, ya tashi min shaida a nan.
Man kuntu fa haza.
Wajen mutum da suka tashi suka yi shaida.
Sosai.
Haka har yanzu shi yana ganin hujjiyar imamarsa faɗin manzo ne,
Ba na'am, ba wai dan zaɓen da aka mishi ba ne.
ba zaɓen da aka masa ba ne ba.
Na'am.
Hatta a lokacin da ya ta masa sulhan a cikin riwayar Aisha ta Bukhari, hatta a nan wurin ya ce mu muna ga ahlul baiti muna da nasib ne a cikin wannan al'amari din, kuma istabdatta alaina.
Sai da ya maimaita cewa an yi mai istibdadi.
Har yanzu dai shi ra'ayinsa na nas akan bisa nas ne, shine mansusun alai, su ne Ahlul Baiti mansusun alaihim, har cewa yake mu baya cewa ma ni kadai, wato har maso yake tabbatar ba wai shi kadai ke tabbatar ba, hatta silsilar da za ta biyo bayansa ƙoƙarin tabbatar da ita yake ta hanyar wannan nassi din nashi.
Yana nan akan bakan shi. Na'am, wuce nan. Na'am.
Saboda haka wannan shine ra'ayinmu.
Na'am.
To amma yan san murɗiya da yan son wasa da sanadi sai zo su ce ai sanadin shi al-isti'ab wanda muka fara kawowa, sai a cikin su akwai wani da'ifi ne, wani ya ce da'ifi ne,
To babu wata hanya ga ruwayan.
alhalin kuma mu kuma ga hanyoyin da muka zaɓa duka ta aya, ko kuma wani shi kuma ya ce sahihi ne, sai ce ku dama haka kuke, in kun ga riwaya bata muku ba sai ku nemi wasu hanyoyi da'ifai.
Sosai.
In ce a'a, ni riwaya da bata mun ban nemi hanyar da'ifiya ba, a bisa ka'idar malamanka hanya mai ingancin na nema, kai ne da kake so ka zille,
Shi yasa kan mai ka riƙe hanya guda.
sai ka je ka nemi wata hanyar da take da'ifiya.
Na'am.
Kuma da kake neman zilliya sai ka nemi malamin da ya da'afa wane, ni kuma sai na nemi malamin da yake ƙarfafa wane din daga cikin malamin naka. Kai me yasa ka bar wannan wanda ya ƙarfafa ka tafi wanda ya da'afa? Ba ka da wani abu a cikin ranka ne? Saboda riwaya bata maka ba.
Na'am. Ya.
Shi ne mana.
Dole zai zamanto akwai wani ba'is ne wanda ya tunkuɗa shi ya koma ma waccan da take.
Aha, ya tarjihin wancan hanya din. To don me ka rufe ido akan wannan hanya din kuma fa? Sai ce wai wasu sun ce rijaluhu sahih, amma dai wani yayi ta'ani akan wani, sannan kuma an ce riwayar ma mursala ce tunda wani irsal ɗin ta yi.
Kuma suna da waɗanda abun nan marasiluhum kal masanid.
To na ji duk da akwai wanda ya tashihin wannan irsal ɗin. To na ji da dogaro ne da wannan riwayar ta isti'ab kadai wannan magana ta za ta zo, saboda daga cikin raddin da suka yi wai akwai cewa to ai a cikin wannan riwaya ta isti'ab din babu magana cewa an kona ƙofar gidan ko kuma an shura ƙofar gidan ta dake ta ta yi barin cikin ta, babu wannan a cikin wannan. Wani iya nuna cewa ƙarya kuke yi.
Na'am.
Daya biyu kuma ya ce a'a saboda ai wannan ina faɗin raddi da aka bin yawa raddi da aka yi wanne a ɓangaren Larabawa.
Na'am.
Sannan a cikin riwaya kuma raddin na Salafawa ne, ba ɓoyewa zan yi ba, ba kowa da yake irin wannan raddin ba, saboda sauran mutane su ba su zama da wannan ba.
Sosai.
A kuma a cikin riwayar, me yasa ba ku cika ta riwayar ba? A riwayar ta nuna cewa lokacin da suka zo gidan Fatima sai ki shiga ta ce musu a kas ku sake zuwa, Umar ya zo ya ce kaza kaza kaza, wallahi in kuma zai aiwata. Sai da wata ce sai suka fita ba su tsaya ba sai da suka je suka yi bai'a. Sai in ce to haka ba kwa faɗin cewa sun yi bai'a a daidai wani farko ɗin lokacin da aka yi khilafa ɗin, lokacin farko da aka yi matsala ɗin, ba kwa cewa sun yi bai'a a wannan rana ɗin.
Bai a rana.
Sun ce to dama ai ba mujiba kulliya muke yi ba ko?
Sosai.
Ina Aisha a cikin Bukhari ta rawaito cewa wata 6 shi bai yi bai'a ba.
Sosai.
Su miskinai da daga ba su da galihu, galihun kaɗai da suke da shi ma an nuna su ba shi da wata kima, za a iya ƙona shi da su da shi ɗin gaba ɗaya.
Wanda shi ne suke ganin kariyansu, to har kariyan tasu an na'am.
Kariyarsu an nuna ba ta da wata kima. To su wa'annan dama al-maghlubi ala amrihim, in ma sun yi bai'a ranar farko kuma sai me?
Wanda su je gaskiya, wanda kuma ya tabbata ƙararra ba wai don sun yadda ba suka yi bai'an.
Sannan kuma in kai hadafin ka ce wai dukkan su ne sun yi bai'a, ba wanda ya fita hatta shi Amir Mu'minin daga baya, ko da daga baya wata 6 ɗin ne.
Na'am.
Sai ce hatta wannan ba ta fitar da kai, tunda wannan kulliya din taka
Ta ƙare.
Misali ba juz'iyya ta isa ta fitar da ita ko?
Sosai.
Sa'ad ibn Ubada bai yi ba har aka ce aljanu suka kashe shi. Kuma shugaban
kabila ne sosai. Bi tabi'atul hal a cikin kabilan shi, ko mu ce duka ba, akwai waɗanda ba su yi ba.
Suke akwai wanda suke To mu ɗauka duk ba wanda yi, shine kaɗai bai yi ba.
Sosai.
Mujiba juz'iyya ta isa ta rushe gaba ɗaya.
Waccan mujibal kulliya.
Eh, shikenan. Akwai saliba juz'iyya kai ne kaso. Saliba juz'iyya ta isa ta rushe wancan mujiba kulliya din.
Sosai.
Duk kasan yi ga ɗaya bai yi ba. To kenan ba duka su ba duka suka yi ba kenan.
To ba ba duka
Ba duka suka yi ba kenan. Hatta in wannan kake so. Sannan kuma ita kaɗai muka dogara ita riwayar, ita kaɗai muka kawo ta isti'ab.
Kalla.
Duk sauran littattafai ɗin da muka zo, har muka zo kan Tabari, har muka wuce muka zo wanda ke na ƙarni na 10.
Sai da muka zo ga Malam Suyuti.
Suyuti. Duk wannan ka jefar da su. Kawai isti'ab shine kaɗai sanadin.
Saboda nan ya ga yana da mashiga ne. Sosai.
So wannan raddi ga shi wannan mai wannan katobar. Ai dalilin da sa muka sa wannan ƙa'idodin.
Na'am.
Muka ce kamar carbi ne ko wata igiya da take ɗaure da wannan 'ya'yan carbi ɗin.
Na'am.
Ko ba haka ba, ita ce nazmin wannan carbi ɗin. In ka yanke ta sun za su zube. To shi sa muka ce aslan ba mu da riwaya ɗin ta ɗauko duk shawahid ɗin. Shawahid ɗin suna baje cikin riwayoyi na barkatai. Mu kuma hatta riwayoyin da kake cewa da'ifai ne, akwai da'ifi a cikinsu, akwai wata riwaya mursala a cikinsu. Hatta wa'annan muka ce mu dukansu shawahid ne.
Sosai.
Shawahid ne na sahar ainihin maudu'in, ba tafasilinsa ba.
Na'am.
Da tafsilinsa muka ce maka cewa a akwai wanda ba ku kawo cewa sun yi bai'a ba, ba ku kawo cewa akwai da'ifi a cikin riwaya, ba ku kawo kaza ba, da wannan ne ma shine shaidar mu. Da sai ka ce amma mu ce muka dukansu shawahid ne na tabbatar da waƙiyar.
Na'am.
Hatta kai da kake ƙoƙarin zilliya na ƙaryata wannan, hatta kai ma shahid ne.
Sosai, saboda yana nuna cewa ka yadda akwai asalin maudu'in.
Eh, kana so ka kore shi.
Korewan Ne sosai.
maudu'in kake nema. Ka nema hanyar za ka kore shi. Abin ya gare ka sai ka nemi wani da'ifi ko kuma ka nemi wani irsal.
Na'am.
To shauran shawahid al-mu'adida fa ya za ka yi da su?
Na'am.
To ala kulli halin mu koma kan mun kawo mun zo kan Kanzul Amal, mun gama, mun zo kan Dahlawi.
Na'am.
A wajen Izalat al-Khafa shi mun kawo nafsin ya kawo majara fi Saqifat Bani Sa'ida, kuma isnad ɗinsa sahih ne ala shartu shaykhain. Isnadin da ya bi na wannan kawo saqifar shi ma to wasu ba dole wasu na'am, wasu daga isti'ab ɗin suke naqal, amma wasu kuma sun bi wasu asanid ne daban. Kuma asanid ɗin su ko da shaykhain ɗin ba su kawo riwayar ba, amma a bisa sharaɗin su ne, wato rijal ɗin su rijalu shaykhain ne.
Na'am.
Ko kuma sharaɗin da aka sa ɗin sharaɗin shaykhain ne.
Na'am.
Sai kawo shi ma nafsi riwaya in annahu hina buyi ala Abi Bakr ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana Ali والزبير يدخلان على فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيشاورانها ويرتجعون في أمرهم، فلما بلغ ذلك عمر بن الخطاب خرج حتى دخل على فاطمة فقال: يا بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، والله ما من الخلق أحد أحب إلينا من أبيك، ومن أحد أحب إلينا بعد أبيك منك، فإن ذلك لم يكن بمانعي إن اجتمع هؤلاء النفر عندك أن آمر بهم أن يحرق عليهم البيت.
نعم.
Wannan shi ma ya kawo riwaya. وذكر قريبا من ذلك في كتابه الآخر قرة العينين.
نعم.
Ya ambaci wata riwaya mai kusa da wannan riwaya a cikin littafin sa mai suna Qurratul Ainain.
نعم.
So Muhammad Hafiz wanda aka yi shi a ƙarshe ƙarshen nan, wanda ya zo shi ma iya alfahari da wannan aiki din da na wanda na khalifa guda biyu yayi. Shi wannan an same shi ne a shekarar 1287. Mutaakhir mu'asir zamu ce mu dangane da mu. Mun ce mu'asir din mu ne. Ko duk da ma akwai tsakanin mu ɗan rata kaɗan haka. Tunda yanzu mun shiga shekara ta 2000, wannan kuma miladiya ake magana, shekara ta 1200 da a hijiriyar ma ga shekara ta shine shekara 1351.
Na'am.
Mun kuma shiga 440 da wasu abu haka, akwai kusan ɗan rata.
Ba da yawa ba ne ba, tsakanin ya shekara 100 ce kaɗan haka.
Ƙarni guda ne.
Ƙarni guda ne haka misali. Sha'ir Masri kuma ƙaumi ne, iya da wani littafinsa da ya yi na waƙe na shi'ir.
Na'am.
طبع ديوانه في مجلدين وله قصيدة عمرية احتفل بها أدباء مصر، ومما جاء فيها قوله. Ya wata kasida ce daga tunda shi adibi ne, ya wata kasida ce kuma kasidar mutanen Misra na wannan lokaci din na shekara 100 na kusa, sun yi wato sun yi irin jin da sun yi ihtifal, to sun kamar sun yi biki akan wannan kasida tasa.
Na'am.
Wato tsabar kyawun ta ne, kamar a da ne a cikin zamanin mu'allaqat wani sai zo ya kasida wanda take Ta kai da
ta kai makura, sai a zo abin nan a liƙa ta a Ka'aba.
Sai a zo a ce daga cikin ta, daga cikin kasidun da ficacciyar kasida ce wanda kabilarsa tana alfahari da wannan wannan kasida din.
Sosai. Sosai.
To shi ma haka suka ɗauki kasidarsa kamar wani wanda ya wata kasida ce wanda duk Misra, duk mutanen Misra suna yawa, suna alfahari da wannan kasidar tasa.
Na'am.
A cikin kasidarsa ya kawo wa qawlatin li aliyin qalaha Umar: akrim bi sami'iha a'zim bi mulqiha, harraqtu daraki la abqi alayki biha in lam tubayi'i in lam tubayi' ahraqtu daraka la abqi alayka biha, wannan namiji ne mu'annasi, in lam tubayi' wa bint al-mustafa fiha ma kana ghayra abi hafsin yafuhu biha amama farisin adnanin wa hamiha.
Kaga yana so ya tabbatar da jarumtan Umar ta wannan
Jarumtakar ne a gaban a gaban Amir Mu'minin, tun daga bakin da ya ce faɗi ne sai jarumi ke faɗin wannan faɗi din. Wato shine daga akbar bisami'a, wanda ya ji ta ma ba ƙarami ba ne ba, gwarzo ne mai zaman kansa, amma kuma wanda ya faɗe ta fa ya fi shi A'zam bi mulqiha, tunda wanda ya ilqa'inta shine azam da wancan wanda yake sami'u haɗin akbar akram, tunda shi karimun ne, ya karrama Allah wajen ake cewa.
Gwarzanta. Na'am.
Wannan karim din shi ya ji ta, amma wanda ya faɗe ta ya fi shi. Zan ƙona gidanka, ba zan bar shi ba. Daraka la abqi alayka biha in lam tubaya, in dai baka yi bai ba zan ƙona gidanka da kai da wanda ke cikin gidan zan ƙona ku. Wa bintal Mustafa fiha, da yar kuma na san cewa yar Mustafa, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana ciki, amma zan ƙona gidan da kai da gidan duka, da wanda take ciki din, wanda na san yar gidan manzon Allah ce. Ma kana ghaira abi Hafsin yafuhu biha, ba wanda zai iya wannan magana din tijarantaka sai Abu Hafsin, wato sai Umar. Amma mafarisin, a gaban wa ya faɗi wannan magana din? A gaban wannan jarumi din na Adnan, na wato na kabilar Adnan, tunda ka san ana raba su Nizar da Adnan ne. Nizar su ne yanda suke tafi ɓangaren Yamanawa, kuma Adnan suke tafi ɓangaren Ibrahim. Larabawan wannan ɓangare, wannan ana ce musu Arabun Ariba, wancan kuma ana ce musu Arab Musta'ariba.
Musta'ariba, na'am.
To haka shi ma ya kawo a cikin diwaninsa, har abun alfahari ne.
Har ma aka ji daɗi da To malam, suna ce mana lokaci yayi halin shi, insha Allah.
aka ji daɗin da wannan waƙe ɗin da To,
Masha Allah, masu kallon mu, da fatan ba su ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu.